Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Jawad, kashi na 17. Bai tsaya yi ma mom sallama ba saboda ba zai iya magana ba a halin da yake ciki. Bai bi ta kan motarsa ba ma, ya nufi part ɗinsa. Hankalinsa a tashe, dishi-dishi yake gani a idanunsa, da ƙyar kuma ya je gida. Yana shiga bai tsaya ko ina ba, ya nufi bathroom don ruwa ne kawai yake buƙata. Jacuzzi ya nufa, ya shiga ciki ya sakarwa kansa ruwa. A hankali ya fara dawowa daidai da har ya ma fara tuna maganganun Zaljamil ɗin. Rintsa ido yana jin zuciyarsa na masa raɗaɗi. A haka ya gama wankan ya fito ya baje akan gadonsa. Bin sa Janjamil ta yi da kallon tausayi. Faɗa kan gadonta ta yi, ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. "I'm sorry, ya Jawad. Wallahi I love you. You mean a lot to me. But ina son tabbatar da soyayya ta ne a zuciyarka." Ta ci gaba da kukan nata sai da ta yi mai isarta, sannan kuma ta tashi zaune. Ko mai ta tuna ta mai rubuta shi da sauri ta nufi ko mai ta tuna ta mai rubuta. To sai dai ku yi haƙuri, rubutun ne ya zo wani iri. Shiryawa ta nufi wardrobe ɗinta da sauri. Shiryawa ta cikin wani irin black material mai ratsin red, ɗinkin kuma riga da skirt, veil ta yafa ta fita da sauri. Ita ma bata bari mom ɗin ta san da fitar tata ba, ta wucewa ta yi da sauri gidanta ta nufa. A hankali ta shiga falo don kar su ma haɗu da Jawad ɗin. Ganin baya na yasa ta shige part ɗinta tana sanda. Tana waige-waige har da tuntuɓe ma, a haka dai ta shiga ciki ta saka key. Zama ta a gefen gadonta ta buga tagumi. Jawad ya shiga uku, wato girman kan shi ne da izza sun hana shi magana ko. Ɗaki ta ja ta jawo wayarta ta buga ma Zahra, tana fara ringing kuma ta picking kamar mai jira. Zanjamil ta ba ma Zahra labarin yadda suka yi da Jawad. "Zahra, kaina ya kulle. Need your advice, please, ki taimaka min." Shiru Zahra ce tana kuma nazarin mafita. Cikin sanyin jiki Zahra ɗin ta fara magana. "Zaljamil, Jawad ya gama da ke, ya kuma ruguza miki duk wani shiri da kike yi. Kar ki manta kin ce tare kuka je wajen parent ɗinku, ya kuma nuna miki so a gaban su ko? Janjamil, a tunaninki me zaki ce musu su yarda?" Gumi ne ya karyo Zanjamil, tabbas Jawad ya gama da ita. "Zara, solution nake nema, please help me." "Akwai mafita ɗaya, Zanjamil, amma tana da haɗari, amma kuma idan kika bi ta a hankali na nuna miki, to tabbas idan kika bi ta yanda na nuna maki, to tabbas zaki nasara. Insha Allah Zara, komai zai tafi daidai, faɗa mini." Kora ta Zaljamil ɗin ta yi, ban ji me Zara ɗin ta ce mata ba. A tsorace Zanjamil ta fito da ido waje. "Zahra, kina ganin hakan zai yi kuwa?" "Ƙwarai kuwa Zanjamil, babu wata matsala." Ihun murna Zanjamil ɗin ta yi, ta fara haɗa kayanta a trolley. Jawad tun da ya kwanta ya kasa motsi. A haka Bala ya same shi cikin tashin hankali. Bala ke tambayar Jawad ɗin ko lafiya, amma bai dai ce da shi komai ba. Ya kawo masa abinci ya ƙi ci. Hankalin Bala kam ya tashi ganin Yarima Jawad a wannan halin. Bai ankara ba ya kuma ga hawaye na bin fuskar Jawad. Tagumi Bala ya buga don ya san duk abin da ke damun Jawad ɗin ba ƙarami ba ne ba. After one week, Zanjamil ta yi doguwar miƙa, ta yi addu'a tashi a baccinta, ta miƙe zuciyarta fes, ta shiga bathroom wanka ta yi, ta ɗauko doguwar rigarta ta saka, ba ta yi make up ba, sai ƙyalli da fuskar ta take yi. Rob ta samu ta shafa a fuska ɗinta. Nan da nan face ɗin nata ya ja, idanunta ya fara hawaye. Ita ma ta ƙara da nata kukan. Hijab ta ɗauka ta saka, ta kuma ɗauka trolley ta ta fita. A motar ta ta nufi part ɗin Fulani tana rusar kuka. Tana zuwa ƙofar gida ta fita ba tare da ta ma rufe motar ba. Ta shiga tana wani irin kuka. Fulani da mai martaba ne zaune suna hira suka ji shigowar Zanjamil ɗin. A razane suka tashi tsaye suka nufe ta. Faɗawa ta cikin Fulani ɗin ta kuma fashewa da wani irin kuka. Fulani ce ta yi ƙarfin halin tambayar ta. "Zanjamil, me ke faruwa ne? Me ya samu Jawad ɗin?" Ɗagowa ta yi da jan idanunta ta kalli mom ɗin. "Fulani, babu abin da ya same shi. Fulani, koro ni yayi gida wai don ina da ciki, ya ce wai sai an zubar da shi. Kuma na ce a'a, ban yarda ba. Ina son ciki na, shine kuma ya ce na bar gidan." Mai martaba bai san lokacin ma da ya zube a kujerar ba yana salati. "Jawad ɗin ne ya ce maki ki tafi gida?" "Eh mai martaba, shine ya ce min na taho." "Shikenan Zanjamin, ki yi haƙuri. Fulani, shiga da ita ciki." Fulani da ta kasa ma magana don takaicin abin da Jawad ɗin yayi, tana kama Zuljamil ɗin suka nufi ciki. Wani katafaren ɗaki ne Fulani ta kai Zanjamin. An cika shi da decoration kala-kala sosai, ya burge Zanjamil ɗin. Zaunar da ita ta yi akan sofa tana zama tana.
Ta zauna ita ma. A time ɗin Zanjamil sai matsar hawaye take kallon ta. Fulani ta cike da tausayawa halin da Zanjamil ɗin ke ciki. Hannunta ta kama ta rungume ta, ta fara lallashinta. "Zanjamil, ki yi haƙuri, ki daina kuka haka, kin ji ko? Ai kukan ki ya ƙare saboda kin zo inda za a nema miki mafita. Duk duniyar nan babu wanda ya isa ya zubar da cikin nan. Kin burge ni da baki biye ma ruɗin shaiɗan ba saboda soyayyar mijinki ki aikata zunubi, amma ki bar mini komai a hannuna." Fulani ta ci gaba da shafa bayan Zaljamil ɗin. "Zaljamil, a hospital aka faɗa muku kina da ciki ne?" "A'a Fulani, shi ya auna ni da kansa. Shi ne ya ce wai yana da maganin hana ɗaukar cikin da yake ina maganin hana ɗaukar cikin da yake bani, na ce ai bana sha. Fulani, da ƙyar na sha, har mari na faye." Zaljamil ta sake fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarima Jawad ɗan haka ya lalace ban sani ba. Lalle zamansa na London bai amfane mu da komai ba sai ma barna. Fulani ta shiru tana jinjina magana a ranta. Tashi ta yi tsaye, "Janjamil, bari na je, don zama ma bai kamace ni ba." Ta fice ta bar Zanjamil ɗin a zaune. Kuyangu sun cika room ɗin Zaljamil, sun kuma hau gyara, duk da a gyaran yake, amma Fulani ta tura su a sake gyara shi. Sun haɗa ma Zanjamil ruwan wanka a bathroom, sun kunna turaren wuta mai ƙamshi. Bayan Zanjamil ta fito ne daga bathroom ɗin ta bada umarnin a ɗaukan mata kaya a motarta. An ɗauko kayan an jera mata a wardrobe. Colours na abinci masu kyau da tsada aka ajiye ma Zaljamil. Don takanas Fulani ta sa aka shirya mata girki. Ga fruit kala-kala su ma an ajiye. Bayan sun gama tsara komai ne sauran suka fita. Kuyangun Zaljamil, Lantana da kuma Jummala, suka tsaya saboda ta saba da su. Washe gari Yarima Jawad da ƙyar ya iya zuwa ofis, shi ma fita yayi ko zai samu sassauci. Tabbas ya san mom ba za ta bari Janjamil ta zauna mata a gida ba bayan ga gidan kuma mijin nata. Kuma ya san duk abin da Janjamil za ta faɗa a kansa mom ba za ta yarda ba. Hakan ne ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta ma. Meeting ɗin gaugawa Sarki Faruk ya haɗa a part ɗin Grandpa da shi da Aliyu, sai kuma Grandpa ɗin, sai matansu Fulani da Mommy. Mom da Dad kiran meeting ɗin ya bashi ya tashi hankalinsu. Suna ta tunanin me ke faruwa ne har suka je dai. Sarki Faruk ne ya fara magana bayan an buɗe taro da addu'a. "Assalamu alaikum. Na san za ku yi mamakin abin da ya sa na tara mu a nan. To ba komai ba ne ba sai akan 'ya'yanmu ne Jawad da Zaljamil." Ras gaban mom ɗin ya faɗi, wani irin abu ne ya same su kuma, cewar da ta hankalinsa a tashe. Sarki Faruk ne ya fara jawabi tun da ga zuwan Zaljamil da yayin da ta kuma zo musu da ta zo musu tana kuma kuka da labarin da ta basu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suke nanatawa kenan a fili. Grandpa kam ya ma kasa ma magana tsabar takaici. Dan ne ya fara magana, "To Faruk, yanzu ina Jawad ɗin?" Taɓa baki Sarki Faruk ya cike da takaici, "Haba, ai ka san ba zai zo ba. Sai dai mu ne shi tunda ya riga da ya shuka tsiya. Al'adar Yahudawa kai, Allah ne ya dai so ni na farga na kuma Allah ne ya so ni na farga na rasa shi da kuma na raba shi da ƙasar nan. Da ban san abin da Jawad zai aikata ba a nan gaba. Amma duk da haka dai sai ya ɗanɗana abin da ya shuka. In dai ni ne." Sarki Faruk ya fita a fusace. Fulani ma da ta ƙara tunzura ta bi bayansa. Aliyu da Aisha zaune a gaban Grandpa da ya kasa magana ma. Aliyu ne ya fara magana cikin sigar lallashi, "Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara ma sarki tsawon rai. Dan Allah ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka. Wannan ai ƙaramar matsala ce, kuma shawo kanta ma ba zai yi wuya ba. Ban son ka saka damuwa a cikin ranka." Duk magana da Aliyu ke yi sarki na jin sa, amma ya kasa magana. Dan in dai zai yi magana ma to babu abin da za ta yi ma daɗi. To babu wanda za ta yi ma daɗi. Shi yasa ya yi shiru ma, ya yi koyi da sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa haƙuri yayin yin fushin farko. Idan ranka ya ɓaci, kar ka ɗau wani action a time ɗin, sai ka huce ka huce. Dan zai iya ma zama hukuncin da zaka ɗauka kai kanka sai ka yi nadama a nan gaba. Su ma haka suka nufi part ɗin nasu da jimami. Mom kam ta gama hasala da abin da Zaljamil ɗin ta yi. Saboda me Zaljamil za ta yi haka? Me ya ribanta idan ta haɗa Jawad da iyayensa? Ita inda ta zo ta sanar mata da maganar nan bata kai ta haka ba. Tsaki ta ja ta zauna tana tunanin mafita. Ya Allah, ka kawo mana komai da sauƙi. Amin, Dad ya amsa ya shige room ɗinsa. Mom kam ta zauna a falo.
Jawad ya kasa zaune ne ya kasa tsaye. Komai na duniya ya daina masa daɗi domin jikin Zaljamil kawai yake da buƙatar shi yake ta buƙata. Gashi kuma ta masa iyaka da ganinta. Aikin ofis ɗin ya ƙi samuwa, hakan ya sanya ma ya nufi gida. Part ɗin Arif ya nufa bayan sun yi waya ya sanar da shi yana gidan. Da sallama Jawad ya shiga gidan. Shigarsa ta farko kenan tun da Arif ya tare. Zaune ya tarar da Arif ɗin yana kallon Aljazira. Jin sallama Jawad ɗin ya sanya ya tashi ya tare shi suka zauna tare. Arif ya san duk abin da yake faruwa saboda bai daɗe da dawowa daga wajen Sarki Faruk ba. Da haka shi ma ya gama hasala da Jawad. Zama suka yi a kujera, Jawad ɗin ya rufe idanunsa ya ɗaura kansa a saman kujerar yana jin yadda zuciyarsa ke bugu da ƙarfi. Hawaye masu zafi ne suka fara fita a idanunsa. Arif ne ya kalli Jawad ransa a ɓace. Kai saurara mana malam da Allah. Lallai Jawad abin naka ma ya girmama. Har da hawaye saboda Jaljamil ta ƙi bin umarnin abin da kake ka sanya ta ko shi ya sanya kama kake saka kanka cikin wannan halin kenan. Wallahi Jawad ka bani mamaki. Kai da ya kamata ma ka yi murna ka gode ma Allah akan baiwar da ya maka, amma kake wani ƙoƙarin ja da shi. Ka san mutane nawa ne ke neman haihuwa Allah bai ba su ba, amma ka samu kai wai sai ka kasa gode ma Allah ko ka yi ma Allah butulci. Tunda Arif ya fara magana Jawad ya zuba masa ido yana kallon sa dan bai gane me ma Arif ɗin ke ƙoƙarin sanar da shi ba. Sai da ya gama sannan Jawad ɗin ya yi ƙarfin halin buɗe bakinsa ya fara magana. Arif, ban fa gane me kake nufi ba. Ina son ka fahimtar da ni. Please, me yake faruwa ne? Ok, haka kace? To bari ka ji. Zanjamil matarka tana ɗauke da cikinka a jikinta. Wanda ka ce mata baka so sai dai a zubar. Wallahi Jawad ka ban mamaki. A matsayinka na musulmi, musulmin ƙwarai kuma ɗan sarki, a tunaninka idan maganar nan ta fita ba cin mutuncin masarautar nan ba ne? Banda zufa babu abin da ke bin jikin Jawad. Tashin hankali ya tsinci kansa a ciki da kuma bai taɓa shiga irinsa ba. Sai yanzu ne ya tabbatar da hankalinsa ma a kwance yake, yanzu ne tashin hankalin ya same shi. Arif, Zanjamil ce ke ɗauke da ciki a jikinta kuma nawa? Wata harara Arif ɗin ya maka a Jawad. Jawad, keep jokes. Jawad, keep jokes apart da Allah, kar ka raina mana hankali. Ok, wato ta nan kama ɓullo ko? Cikin kake so ka ce ma ba naka ba ne ba. To idan ba haka ba ne na waye? Miƙewa tsaye Jawad ya fara zagaye zagaye falon. Arif, wallahi tallahi ban san maganar da kake yi ba. Zanjamil na ɗauke da ciki. Na ce ta zubar, na ce ta zubar. To yaushe ma wai ne mata ma cikin ne wai? Ni da ko gado ɗaya ma bamu taɓa haɗawa ba ma da ita. Shiru yana hawaye ya tafi wajen Arif ɗin ya zauna dab da shi. Wallahi Arif, bamu taɓa haɗa gado da Zuljamil ba. Ka yarda da ni mana. Arif kam ya shiga ruɗu dan shi ma abin ya fara bashi mamaki. Anya Jawad bai fara shaye-shaye ba? Ta yaya ma wai za a ce wai bai taɓa ma saduwa da Zaljamil ba? To cikin jikinta na ina tana cikin jikinta ina ya fito, daga ina ya fito? Shine tambayar da ta addabe shi a cikin zuciya. Jawad, ka natsu, ka natsu da Allah kai man bayani please. Kai na fa ya kulle, ina son na fita daga cikin wannan ruɗin da kuka saka ni. A hankali Jawad ya ba mu Arif yadda zaman su ma da Jamil, ya ba Arif labarin yadda zaman su da Janjamil ya kasance. Arif kan banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da bakinsa ke furtawa. Jawad ya kalla da hawaye da ya wanke fuska yana kuma tunanin waya ma Zanjamil ciki. Ni kam to ni kam da ke dai gefe nike tunanin to wannan cikin da ya bullo. Anya Jawad da ya san kullalliyar da Zaljamil ta kulla masa, ai da bai tayar da hankalinsa ba. Amma dai dole kowane bil'adam idan haka ta faru da shi, dole ne hankalinsa ya tashi. To don jin ci gaba da wannan labarin sai ku biyo ni mu ji. Yaya ne ta kasance a tsakankanin Zaljamil da iyayenta da kuma mijinta Jawad. Ni Maman Hanifa nake muku fatan alkhairi a ko da wani lokaci. Bisalam.